Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba. Allah ya maido mu za mu ba da amsoshin waɗansu mutane wanda suka yi tambaya. Za mu zaɓi waɗansu mu yi sauran sai a gaba. Kuma kafin ku saurari amsa, muna buƙata ku yi like wajen s'abonner kin nan, ku yi shi abonné, ya zama in ku danna s'abonner kin nan sai ya zama abonné. Kuma ƙararrawar nan ku danna, kuma ku yi commentaire, ku ce masha Allah ko insha Allah ko alhamdulillah, abubuwan da in yi abin da in kun gamsu da wa'azin da ake muku. To, tambaya na farko, Malam Garema Bulu daga Gure ya ce, menene hukuncin mutumin da zai gargaɗe ka cikin mutane, kamar shi ya same shi ne, wani ne ya ɗauki shi yana tsotsa ledan sukari, sai mutum ya ce kar ka yi wannan, bai da kyau. Kenan menene haƙƙin mutum? Ba mushi gargaɗi a cikin gaskiya mutane in dai ya yi kuskure, kenan za ka kiraye shi ne daga gefe ka gaya mushi, ka yi mushi nasiha, kamar yadda Imamu Shafi'i ya ce, iza nasahatani ala infiradin faqad nasahatani. Ya ce in ni kaɗai kai muni gargaɗi, ya ce ka gargaɗe ni. Wai za nasahatani amaman nasi faqad fadhatani. Ya ce in ka gargaɗe ni a gaban mutane, ka fadda ni, ka rage mini, ka tona mini asiri. Kenan dan wannan ne ana so mutum a gargaɗe shi gaskiya alal infirad, a sa shi kote dan ya zamanto mutumin nan zai karɓi nasihan naka, gargaɗin naka cikin sanyi. Amma ba haka ba ne, in cikin mutane sai kaga ya kawo gaba. Kuma Malam Bulu daga Gure, ka yi tambaya kace mace wanda ake sha'awanta tana iya ta je masallaci ta yi sallah, masallacin sallan Juma'a. Mace asalinta ma gaskiya a gida ta yi sallah ya yi mata, mace babba ko ƙarama. Amma in dai mace babba ce ba a jin tsoro fitina don a yi sha'awanta, wannan babu komi, tana iya ta je ta yi sallah. Amma duk da haka gaskiya ita ma a gida an yi so. Amma wancan mace wanda ake sha'awa, gaskiya haramun ne ta je masallacin Juma'a, tunda Rasulu sallallahu alaihi wasallam ya qul la tamna'u ima Allahi masajid Allahi wa buyutahunna khairun lahunna, fa idza sallayna fil masjid mutasattiratun ba'idatun anil fitna wa anit tayyib fala haraj, walakin baytuha khair laha wa afdalu, wa idza sallat ma an-nas al-jum'a ajazatha al-jum'a. Kenan mace gaskiya ya kamata ta yi sallah a gida, amma ta yi sallah ta je masallaci ma ko sallan Juma'a ma babu laifi, in dai babu tsoron fitina a jikinta, babu wani turaren da ake ji, kuma babu wani fitinan da zai taso, wannan babu laifi. Amma duk da haka a gida ta yi sallah ya yi, ko mace tsohuwa ce ma sallanta a gida ya yi mata lada. Kuma mutane guda uku sun yi tambaya akan ƙasaru. Na farko Malam Shaibu ya ce kwana nawa ne ake yin ƙasaru? Kuma na biyu Malam Abdulaziz Mason ya ce yaya ne in za a yi ƙasaru, ana iya sallan da ka samu ya zamanto shi ne ƙasarunka in ka je ka iske limamin suna sallah? Kuma na uku shi Kubura ya ce ana yi a jamu, a yi jamu zuhur, azahar da la'asar, kuma a yi ƙasaru in aka tafi wani aiki. To asali ku duka ku tsaya ku ji ƙasarun gaskiya in bulaguro ne mutum ya same shi, in bulaguron halali ne. Amma in bulaguro na wani fashe da makami ne, in ba kuma na halali ba ne, gaskiya babu ƙasaru. Kuma sharaɗin ƙasaru ya dace da garin da za ka tafi ya zamanto ya kai kilo 84. Kuma ingancin da malamai duka abin da suka ce kwana 4 ne.
Za ka yi ƙasaru banda ranan da za ka tahi da banda ranan da za ka koma, kenan zai koma kwana 6. Wannan shine arjahan na wajen jamhur. Kuma mutum in ya je masallaci, limamin yana ƙasar sallah, yana ba ƙasaru ba yake, shi ko yana ƙasaru, in dai shi ne limamin mai ƙasaru, shi sai ya yi raka shi guda biyu, sai sauran su tashi su cika. Amma in shi limamin ne yake bi, kenan in ya samu sallan duka tare za su yi, kuma bai samu ba, ko ɗaya ne ko biyu ne ko uku, duka zai rama. Kenan a nan salatul jama'a ne, babu zancen ƙasaru. Kuma su mutane dukan wanda suke yin bulaguro ƙasaru ne, suna iya su bi limamin su yi ƙasaru tsakanin su, babu laifi. Kuma shi kuma malam Bura da ya tambaya ko ba wane zuwa ba ne ake, sai in kilomita 84 nan ya kai. Kuma zancen da kake yi a gama salloli azahar da la'asar, ko la'asar da azahar, ko magriba da isha'i, ko lisha'i da magriba, wannan halalun ne a gama su in kana cikin bulaguro ne, ko in wani ruwa ne ake yi babba, ko wurin yaƙi ne, ko wani abu dai abu babba ne zai hana muku koma masallaci. Kenan a nan ana yi a gama sallah. In cikin bulaguro ne, kenan ƙasaru za ka yi kuma sai ka gama azahar da la'asar, ko la'asar da azahar, ko magriba da isha'i, ko isha'i da magriba. Kenan ma'ana kamar ƙarfe 1 yake sallan azahar, kana iya ka yi shi a ƙarfe 1 nan ka gama shi da la'asar, ko ka tsaya har ƙarfe 3 a tsakiya sai ka gama su, ko ka bari lokacin da la'asar yayi sai ku gama. Kenan haka ake yi. Kuma magriba da isha'i ma haka ne. Kenan in ba dan wani abu ba ne ya samu ba a gama sallah dan kana da ƙasaru ba, in ba dan ƙasaru ba kai, in kana gari baka iya ka gama sallah, sai dai in wani dalili ne babba, kuma ruwa ne ko wani iska ake yi ko wani dai matsala ne ya samu, haka ne ake jamu. Amma yanzu ka ga mutane da yawa da magriba an fara tsatsafe sai su tashi su ce su yi ƙasaru, sai daga baya su je su zamna suna hira, su yi jamu kai suna hira. Kuma lokacin sai ka gani ana kiran sallah isha'i suna nan zamne. Wannan ba halatta ba. Sallah in kai shi ba a lokacin shi ba ne, babu sallah, in dai ba zaruran da aka faɗin ba ne waɗannan. Kuma mai tambaya na gaba shine Basiru, ya ce ya je masallaci sun yi sallah da limami, sai limamin ya mance, shi ya tabbata sujida guda biyu sun yi tuna, limamin sai ya ƙara na uku. Ana gaya mishi duka bai yi ba, sai da ya ƙare kuma aka gaya mishi, waɗansu suka bi shi, waɗansu ba su bi shi ba. To a nan gurin in dai rukunin sallah ne da gangan in mutum ya ƙara, babu sallah. In dai ba da gangan ba ne, ya jahilci abin kuma ko daga mantuwa ne, shi ma bai sani ba, ya bi limamkin a haka ya je ya yi sujida guda uku na uku, wannan babu komai, sai suka sallame sai sujida ba'di. Amma inda ya sani da gangan ya bi limamkin nan, kenan babu sallan shi. Kuma limamin ma inda ya tabbata da gangan ne ya ƙara, babu sallah. Amma in jahilci ne, bai sani ba, ko ya mance ne, wannan babu ya ɓata sallah. Kenan kai yanda kai naka ne daidai, kai da ka tsaya tunda ka tabbata ba yin sujuda guda uku, kenan haka ne abin da ya dace a yi. Kuma akwai attayi ta yi tambaya, ta ce akwai azumin da ake yi na 9 9 3 kenan a cikin Rajab, na kwana 27 na Rajab. Eh, waɗansu sun ce haka, kuma waɗansu sun ce biɗa ce ma, bai zo ba wannan daga nas. Kenan kamar azumin Itinai ne ko na Alhamishi ko ayyamul bid na kwana 13 da 14 da 15, shi wannan waɗansu ne suka ce ana yi a yi, amma wajen jamhur makruhu ne a yi wannan azumin, ba a so a yi shi. Malam Sise Mai kuma shi ne ya tambaya, ya ce mutum Ya tara kuɗi, yana da kuɗi, bai tafi ba haji, sai ya ce bari ya kai mahaifiyan shi ko mahaifin shi. A kai baka tafi ba haji, gaskiya in ka je ka mutu fa, tunda ka samu kuɗin, kai ne wajibi ka tafi da fari, da farko tukunna. Daga baya sai ka kai mahaifinka ko mahaifiyanka. Haka ake yi. Amma ba haka ba ne, bai dace ba kuma bai kamata ba, kai baka tafi ba ka kai wani. Haka ne dalilin da ya zo cikin shari'a. Kuma tambaya na gaba, wanzam ya yi tambaya ya ce mutum ya zo limami ya yi raka'a guda ko biyu ne ko uku ne, kuma shi yana cikin ƙasaru ne, in zai rama yaya ne zai rama? Zai rama cikakken sallah, baya rage komi, tunda shi ya shiga cikin salatul jama'a ne. Ba zai yiwu ba ya ɗauki sallan nan da ya saura ko abin da zai yi ko abin da ya iske ya zamanto shi ne ƙasaru shi. A'a, in ƙasaru ƙasaru za ka yi, in jama'a jama'a za ka bi ka yi. In ba haka ba ne ba yin haka. Kuma mai tambaya na gaba, Malam Ismail Sani daga Libya, ya ce ana iya a rama mutum ya mance ko barci ya ɗauke shi ya wuce shi bai yi ba, aka yi sallan asuba, shafa'i da wuturi. Eh, shafa'i da wuturi abin da ya dace, in dai ka samu lokaci kafin sallan asuba kana iya rama su, kuma bayan sallan asuba ana iya a rama su. Amma in rana ta fita shi ma kana iya rama, amma ramuwan baka yi rakoki guda uku kenan, sai ka gama ma wutirin nan raka'a guda sai zama raka'a huɗu ne za ka yi ka sallame. In biyar ne kake yi sai ya zama shidda, ka sallama raka'a biyu biyu. Haka ake yi abin da ya dace kenan. Nan ba yin guda ramuwan kenan, biyu biyu ne za ka yi, ko in shidda ne, in biyar ne za ka maida shi shidda kenan. Wutirin nan na ƙarshe sai ka gama mashi raka'a guda. Haka ake rama in dai rana ta fita. Kuma akwai wani bawan Allah ya yi tambaya, ya ce ya taso daga gida zai zo masallaci, an tada sallah, sai da gauga ya bi sallan a gida. Yaya ne hukuncin? Eh, yana yiwuwa a bi limam in dai akwai ittisal, akwai safin ya kai ƙofan gidanka ko cikin gidanka, ko ba haka ba ne ba, in dai ana ji da mikro ko wani ladani kana jin shi, amma ba a bin sallah daga talabijin ko daga radiyo kenan. Irin wannan abun kuma an yi son gaskiya a yi kusa da masallaci a yi. In kamar wuta ya cire kenan matsala ne kenan. Akan wannan ne ku hattara irin wannan abubuwan ya same ku. Amma duk da haka in dai ka samu sallan har ka ji, kana ji ko kana gani mutanen har ka ƙare sallan, wannan babu laifi. Sallan ka in Allah ya yarda ta karɓu. To wassalam, kuma sai na gaba. Kar ku mance yadda muka gaya muku, like nan, s'abonner kin nan, ku danna shi ya zama abonné. Haza wassalam.